Newspaper, wanda a yanzu gwamnatin Kano ta yi haɗaka da mu, ta kira mu saka jarin mu don mu gina kasuwa ta musamman ta 'yan canji, wacce ce ta farko a Najeriya. A wannan guri za mu samu shaguna kusan 400, kuma ce offices, wato ofisoshi guda 400 da suke kunshe toilet toilet a kowannensu da kuma bankuna guda uku. Wannan guri da kasance na farko da za ka samu kasuwa a kowane gari har Abuja da za a ce mata ita ce ta musamman ta 'yan kasuwar 'yan canji. Kuma alhamdulillah, 'yan canjin kowa sai suna kusa da mu a nan Wafa, kuma sun nuna matuƙar sha'awa da bunƙasa cewa za su dawo wani guri da za su samu gurin kasuwancin su a cikin tsaro da kwanciyar hankali da kuma zamani. A kamfaninmu ya sha irin wannan ayyuka a Lagos, Abuja, har da Kaduna ma, wanda yake da ko da gwamnati kuma da mutane kawai. Kana da fili da kake gani da amfani, za ka yi amfani da shi, ka kira mu zauna da kai mu ce to za mu iya gina kaza a wannan guri, kai mu ba kaza kwatankwaci ko kuma fiye da abin da daman an kiyasta kuɗin filin ka yake, ko kuma za mu ɗauki kaza a cikin wannan guri, ya Allah za ka sayar ne, ya Allah za ka amfani da shi ka ba da haya. Haka muke yi. Wannan abu ya shahara yanzu a duniya, kuma a Najeriya gaskiya duk jihohi suka ɗauka da shi. Ta za ka je ga manya-manyan jihohi da har kuma Abuja suna yin manya-manyan kasuwanni, shago 5,000 har 10,000 ma, da ƙarƙashin wannan tarayya ta haɗaka na private public partnership, wato mutane masu cin gashin kansu da gwamnati kuma su haɗa.